Zauren sada zumunta na Khairul Amal da ke WhatsApp sun tarawa Mu'assasatu Shuhada kuɗaɗe. Matafiya zuwa Sokoto daga Gusau ta jihar Zamfara na ganin tasko a wurin jami'an tsaro. Unguwar Mabera da ke Sokoto na fama da ambaliyar ruwa tsawon shekaru 20. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na labarai da rahotannin Almizan TV, wanda ni Batula Muhammad Siraj zan gabata. Group ɗin sada zumunta na Khairul Amal da ke WhatsApp sun anshi takardar shaida daga Mu'assasatu Shuhada dangane da infaƙin shuhada da suke tarawa duk shekara. Shugaban mu'assasar, Sheikh Abdulhamid Bello, ya miƙa wa admin ɗin zauren na Khairul Amal, Saifullahi M Kabir, takardar yabo a Talatar nan yayin taron ƙarawa juna sani na Mu'assasatu Shuhada ɗin wanda ya gudana a garin Saminaka. A yayin jawabinsa, Sheikh Abdulhamid Bello ya yi kira ga 'yan uwa su fahimci ma'anar haƙƙin shuhada kuma su lizimci sauke shi don Allah. Sheikh ɗin ya ƙara da cewa yanzu akwai shuhada 1,027 wanda ake da tabbacin shahadarsu. Akwai 'ya'yan shahidai 2,370, akwai matan shahidai fiye da 550, akwai 'ya'yan shahidai fiye da 1,700. Dukansu akwai abin da mu'assasar take yi a kansu. Ya ce daga waƙi'ar Zaria zuwa yanzu akwai 'ya'yan shahidai 2,500, kashi 80 bisa ɗari ɗinsu ɗalibai ne da suke karatu daga firamare zuwa jami'a. Ƙarshen labaran kenan. Yanzu kuma sai Suhaila Ahmad da za ta gabatar mana da rahotanni.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da zuwa wannan sashi na rahotannin Almizan TV wanda ni Suhaila Ahmad zan gabatar. Al'ummar da ke zaune a unguwar Mabera Sokoto na shiga tashin hankali a lokacin da damana ta fara saboda yadda ruwa ke barazanar share musu gidaje. Wakilinmu Bilal Nasir Umar na ɗauke da sauran bayani.
Unguwar Mabera a Sokoto unguwa ce wacce take a cikin ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, wacce kuma ta shafe shekaru 20 tana fama da matsalolin rashin hanyoyi da magudanan ruwa, wanda a sanadiyyar hakan a kowace shekarar damina mazauna unguwar kan kasance a cikin zulumi da kuma fargaba na yiwuwar samuwar ambaliyar ruwa a gidajensu. Ruwan saman kan mamaye hanyoyi ta yadda tilas ne sai an shiga ruwan yayin shigowa da fita unguwar. Haka kuma ruwan sukan mamaye ƙofofin gidajen jama'a, inda tilas kafin shiga ko fita gida a wasu guraren sai an shiga ruwan. A ɓangaren masu zirga-zirga kuma, ɗan acaɓa ko mai keke napep kan tsadance da mutum kafin shigar da shi unguwar, yayin da wasu ko a nawa ba za su shiga ba. Gwamnatoci da kuma 'yan siyasa sun sha alƙawarta wa 'yan unguwar cewa za su shigo domin yi musu gyara, amma dai har ya zuwa yanzu babu wani ci gaba da aka samu. A wasu ɓangarori da 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky ke zaune a unguwar sun samar da wasu manya-manyan ramuka waɗanda ruwan ke shiga domin samun damar amfani da titunan unguwar a lokacin damina. Ƙarshen rahoton kenan, Bilal Nasir Umar Sokoto, Almizan TV.
Matafiya da ke bin hanyoyin Gusau ta jihar Zamfara na ganin tasko ga jami'an tsaro da ke gadi kan iyakoki. Wakiliyarmu ta Zamfara, Fatima Zayyanu Aminu, ta aiko mana da wannan rahoto.
Daga kowane ɓangare na ƙasar nan ka fito zuwa Sokoto, idan dai ta jihar Zamfara ce, musamman daga Gusau zuwa Sokoto, to rayuwarka tana cikin haɗari. Wannan kuwa bai rasa nasaba da yadda gwamnatin jihar Sokoto ta jibge jami'an tsaro a kan iyakarta da maƙotan jihohi a wani mataki na yaƙi da cutar corona. Sai dai maimakon jami'an tsaron su tsaya akan aikin da aka sa su, sai suka buge da cutar da duk wani ɗan talikin da ya biyo ta wannan hanya. Daga Bima Sare zuwa Lambar Tureta kilomita 10 ne, amma sai mutum ya kwashe sa'o'i 4 a ɗan tsakanin nan, saboda yadda jami'an tsaro suke cusgunawa matafiya. Bayan biyan kuɗi ga jami'an tsaron, sai kuma matafiya sun shafe Bayan biyan kuɗi ga jami'an tsaron, sai kuma matafiya sun yi tafiyar ƙafa mai nisan gaske kafin su samu damar shiga motocinsu. Abin da kowa ke tambaya a nan shi ne, shin ko Gwamna Tambuwal na jihar Sokoto ya san da wannan aika-aikar da jami'an tsaro suke yi wa matafiya a wannan wajen?
Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Zayyanu Aminu daga jihar Zamfara, tarayyar Najeriya.
Mu'assasatu Shuhada yankin Imamu Husaini Kano Zone ta koya wa iyalan shuhada sana'o'in dogaro ga kai. Wakilinmu na Kano Jafar Mustapha Sarina na ɗauke da bayani.
Kwana 3 aka yi ana koya musu sana'o'in. A ranar farko an koya musu yadda ake haɗa mayuka kala-kala da sauran abubuwan tsaftace jiki da muhalli. A rana ta biyu an gayyato masanin kasuwanci kuma ɗan kasuwa, Alhaji Sani Mai Magani, inda ya koya musu yadda ake samar da jari ta hanyar aro, sayar da kadara da sauransu. Sannan ya koya musu yadda ake riƙe kwastoma ko da ana bin sa bashi. A rana ta uku an koya musu yadda ake haɗa man tsaftace hannu don gudun kamuwa da cututtuka, wato sanitizer. Na zanta da wasu daga cikin iyalan shahidan, inda na tambayi ta farko waɗanne sana'o'i suka koya.
Kaga an koya mana yadda ake sabulu na wanka, an koya mana yadda ake sabulu na wanki, sannan an koya mana man shafawa. To su ma man shafawa kala-kala ne. Akwai na man zaitun, akwai na habbatus sauda, akwai na abin nan na wannan man kaɗanya. Sannan kuma a sabulan da aka koya mana su ma akwai na carrot, akwai na magarya, akwai na habbatus sauda, akwai na tumatir, akwai na zuma, akwai na karas.
Jan hankali ga 'yan uwanmu da muke tare da su, ya kamata su ba mu gudunmawa wajen ɗaukaka wannan abu.
Malam Ibrahim Kawo, me ya ja hankalinsu wajen koya wa iyalan shahidai sana'o'in hannun?
Wato abin da ya ja hankalinmu bisa koyar da wannan sana'o'i da muka fara na iyalan shahidai, saboda halin da iyalan shahidai suke ciki na yanayin rayuwa. Sai da gina cewa kenan an bar an rasu, an shahada, an bar su da yara ƙanana da kuma buƙatu. Kowa sun cewa yara ƙanana suna da buƙatu kala-kala. Na nisa mun san alhamdulillah ƴan wasu na ƙoƙari wajen kawo su kayan abinci, amma akwai buƙatar zaman cewa duk mace take da yaro sama da ɗaya, to zan cewa ɗan wani abu yana gitta na kwabo da sisi taro. So shine mu da usulun da ya sa muka gaito wannan bawan Allah ya zo muka ɗauki wannan kwanaki guda 4 muka samar da dukkanin abin da ya kamata domin koya musu wannan sana'o'i domin su dogara da kansu.
Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin na wannan makon. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, Suhaila Ahmad Gwiwa, ni Batula Muhammad Siraj nake cewa sai wani makon.